Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 36. Rayhana ko bata ce ufan ba. Zuwa yanzu lamarin su Jannat baya girgiza ta. Ko babu komai ta ga wadda ta fi su iya tsari da makirci. Nasu ba komai bane. Ana wannan abu kallon mami kawai take. Yadda ta dage har da jan Umita a jiki tana rarrashi. Bata sani ba akan Umitan ko abin nata ya kai zuci ko a'a. Kawai sai ta kasa aminta da haka, sai ta juya ta koma ɗaki saboda wani sabon kuka da ya yunƙuro mata. Haka aka wuce da Jannat tana kuka da ihun a yafe mata, dan gaba ɗaya kuma da ta ga al'amarin na gaske ne sai ta shiga tashin hankali. Abba kuwa ana ficewa da ita ya fice zuwa ɗakinsa. Dan a falon ya sa mukulli ya kulle, dan baya buƙatar ji ko ganin mami a wannan yanayin. Yana buƙatar samun hutun da zai yi tunanin da ya dace. Duk wannan bidiri da ya faru, su Futuha ba su da masaniya. Sai washe gari labarin ya riske su daga Dawud, da ya waya ya zayyane musu komai da komai. Zo ka ga kuka da shashsheka wurinsu, musamman Taslim, da ta ji kamar an tafiyar mata da wani sashe na jikinta ne. Dan za ta rantse shakuwa da ƙauna da ke tsakaninta da Jannat, ta shallake nata da mami. Ita mai shirin fita zuwa makaranta inda suke shirye-shiryen zana jarabawa ƙarshe, sai ta fasa suka ɗunguma har Futuha zuwa gida. Ba su iske mami ba, dan ta ranar da aka tafi da Jannat suke asibiti sakamakon faɗuwar da Anna ta yi. Ita ta kwana a gurinta bisa izinin Abba, dan shi dama ba shi da buƙatar ta yanzu. Ta riga da ta gama sirewa a ransa. Rehana suka soma cin karo da ita kwance a falo da casba a hannunta tana ja. Ke ina suka kai Anti Jannat? Tambayar da Taslim ta soma jifanta da shi kenan cikin zubar hawaye, ko zama ba ta yi ba. Guntun tsaki Rehana ta ja a ƙasa ranta, a fili kuwa da kyar ta iya cewa ni ma ban sani ba. Ni kan tun farko dama sai da na nuna rashin goyon bayana ga wannan. Idan da Fituwa ta yi wa Taslim ne sanya ta yin shiru. Da gaske dai subutar baki ta soyi. Sai ta ji tsoron kada Rehana ta fahimci komai. Ita ko Rehana ko da ma ta fahimta bata nuna musu komai ba. Ta fi damuwa akan al'amarin kashe ran da uwarta ta soyi. Har yanzu ta kasa kwantar da hankalinta. Abin ya jefa ta cikin matsananciyar damuwa da tunane-tunane. Kin je asibitin wajen Anna ne? Cewar Futuha. Girgiza mata kai kawai tai. Futuha ta ja tsaki. Duk dai abinki duk wani guje-gujenki, ba ki da sama da Anna da kuma mu. Aikin banza kawai. Wato wai ki an taɓa ‘'yan uwanki, shi ne kika ɗauki gaba da uwar uwarki. Da kyau, rabu da ita Futuha, duk dai lalacewar naka naka ne. Tashi mu wuce asibitin, don ni ko wajen abban ma ba zan shiga ba. Ai yana ji yana gani aka tasa ƙeyar antin, amma ya ƙi hanawa, saboda ya nuna son kai da fifiko tsakanin wasu can da mu. Taslim ta faɗi tana huci game da gyara goyon da ke ƙoƙarin kunce mata. Sai a lokacin Raihana ta miƙe zaune, a zafafa ta shiga ba su amsa. Su ɗin ma jininmu ne, ko kun ƙi ko kun so. Kuma wallahi da a ce ni ce ku, zan ji da rayuwata ne, ba na tsaya ina kallo da kushe ta wasu ba. Ke kuma da kike kiransu da wai ƴan uwana, to ki goge kalmar wai ɗin. Yes, jini na ne su, kuma wallahi sun fiye mun ku nesa ba kusa ba. Kin tsaya kina ganin kuskure a rayuwar wasu, kina nan mijinki har ya kai wa ƴar no lefe zai aure ta. Nonsense kawai. Tana kaiwa nan ta juya a fusace ta bar su tsaye kamar an wawushe musu ‘'ya'yan hanji. Ba zagin da ta yi musu bane ya taɓa su, dan dama batun raini to fa Raihana ta yi musu shi. Ko kaɗan ba ta wani ba su girma tun a baya. Yanzu ma da ya ragu sun sani ko sun ƙi gaskiyar hakan ne, albarkacin zama da su Umita ne. Batun kai laifin ‘'yar Suno da Yakubu yayi shi ne ya fi komai sanya ta a cikin razana. Wato gagarumin laifin da suka gani yana yawo yau kusan sati kenan aka ce na ‘'yar Suno ne. Shi dai? Taslim, wai ko dai ni ce ban ji daidai ba. Fituwa ta faɗi da wani irin ruɗani. Ita kuwa Taslim ta ɗan ji sanyi a ranta. Ko babu komai, idan har hakan ya tabbata ga Futuha, zai kasance ba ita kaɗai ce take shakar baƙin cikin ɗa namiji ba. Ke ta ya zaki biye wannan mahaukaciyar? Ke ma kin sani dai, dan ta shaƙa miki baƙin ciki ne ta tayar da hankalinki. Sai Fituwa ta girgiza kai cikin tashin hankali. Taslim ganin haka ta ja hannunta suka fice tana faɗin dilla malama, kar ki bari abin da ta faɗa miki wani tasiri a zuciyarki. Yakubun da ke Dubai wajen sati 3 kenan? Ko ɗazu ba ya kira ki kun sha hira ba? Jan haka sai Fituwa ta ɗan samu nutsuwa, sai kuma ta yi kwafa. Shegiyar yarinya kai, wallahi ta jefa ni a cikin ruɗani na ɗan lokaci. Zan yi maganinta ne, bari mu dawo. Ato, ko kefa, ni so nake Anti Janna ta fito. Dan ba ma za a kwaso kayana ba sai ta fito. Idan ya so na siyar mu haɗa kuɗin ta kai wa tica ɗinta, ya tarkato min hankalin Fadil. Ta faɗi tica ne gudun kar wani ya ji. Fituwa dai jinta kawai take, amma har a ƙasar ranta ta san da wuya aikin ya ci. Yaudarar kai dai Taslim take yi. Amma da aiki na cin Fadil da IBB, Da tuni wani labarin ake ba wannan ba. Mami na zaune a gefen gado bayan ta gama ba Anna abinci da kyar ta loma 5 ba ta ƙara marmaran ci ba. Sai kuka take tana tsinewa Abba, kai ka ce shine sa aka kama Jannat. A wannan yanayi su Taslim suka shigo ɗakin. Haɗa su ta yi gaba ɗaya ta rungume tana kuka, wai an tafi da shalelanta. Mami kuwa sai ta miƙe ta bar musu gadon, ta koma kan kujerar da ke ɗakin cike da ɗimbin tunani. To wai waye sa aka ci gaba da binciken ƙwaƙwaf har aka binciko gaskiyar al'amarin? Ta san dai Abba tuntuni ya bar magana. Sai ta ɗan ja tsaki. Ita ba wannan ba ma. Ta kasa gane waye ya sanar da 'yan sanda har aka kawo su Abba ɗauki. Ga kuma wani sauyi da take fuskanta daga Abban. Wannan kuma ta fi danganta shi da Jannat wacce asirinta ya tono. Wataƙila fushin da ya yi da jin zancen ne ya shafe ta. Saki kuma ni Hansatu, shin Hamzan ne ya sake ki? Wadda da Anna ta cikin dafe kirjinta ne sa mami ta maido da hankalinta ga hirarsu. Ta miƙe tsaye cikin mugun firgita tana duban Taslim wacce ko a jikinta. Haka ma miƙewar mamin bai wani razana ta ba, don shakkan mamin da take ji a baya yanzu duka ta kau. Dalilin jin wace ce ainihin mami daga bakin Fituwa. Sai ta gane ashe ma ita da su Jannat ba su yi komai ba, ba kuma za su taɓa shuka irin abin da ta shuka ba a rayuwa. Wa aka saki? Mamin ta ƙara tambaya, dan gani tai kamar bata ji daidai ba. Tiriyan tiriyan Taslim ta ba su labarin abin da ya faru. Ta ƙara da faɗin, ni fa mami wannan abin ya yi min daidai, kuma ya zo akan gaɓar da nake buƙata. Ya je ya auri uwar Ramlatin ma, ina ruwana? Ni yanzu Fadil nake so na aura. Za kuwa ki mutu ba aure. Ke shashashar ina ce? Wa ya faɗa miki akwai ranar da tsinan na yaron nan zai aure ki? Wallahi na rantse miki har abada ba zai taɓa auren ki ba. Tun muna shaida juna ki tashi ki koma ɗakin ki, ko kuma yanzu na saɓa miki. Ta turo baki. Ni dai mami ba na son aurensa. Dama wallahi da na san matsiyaci ne babu abin da zai kai ni ga aurensa. Ai kowa yana aure ne don ya sami gidan hutu, yanda zai cika ransa ba babbaka. Idan ma mutum bai samu ba sai ya bi hanyoyin da haƙarsa za ta cimma ruwa. To ni dai ba zan iya aikata abubuwan da kika aikata ba, amma zan iya yaƙi da ɗa namiji har ya sauwaƙe min, in fito in samu cikar burina. Maganganunta suka sa mami ta yi ɗib na wucin gadi, ta kuma kalli Anna wacce ita ma kallonta take cikin rashin fahimtar komai, sannan ta mai da dubanta ga Fituwa da alamar tambaya. Fituwa kuwa ta kauda kanta tana ɗan taka yatsun kafar Taslim, tana binta da kallon ya za ta mata haka. Ita kuwa Taslim kafaɗinta kawai ta ɗaga kaɗan gami da kauda idanunta, dan ta rantse ta shirya yaƙi da duk wanda ya ce sai ta koma gidan Hamza. Yanzu dai mami ce za ta yi mata yaƙin da za ta wanku a idanun Abba, ko kuma ta yi mata barazanar tona mata asiri a wajensa. Wannan shine ƙudurinta. Ke, ni sa'ar ki ce? Ni kike yi waɗannan maganganun? Maman ta faɗa cikin zafi da kuma son sanin ainihin manufar Taslim ɗin. Na san komai mami, na san wace ce ke da abubuwan da kika aikata. Wallahi samun da zaki na rufa miki asiri ne shiru da bakina guda ɗaya ne. Ki wanke ni a gurin Abba ya amince na zauna a gida ba tare da kwaɓa ba ko wata tuhuma. Wannan kaɗai zaki yi min, ni kuma na miki alƙawarin zan ɓoye komai. Gumi ne ya shiga tsatsafo mami a goshi, kirjinta wani tagwayen lugude yake yi. Ita ko wani irin saɓal da baka tai, ta zayyane wa Fituwa komai da komai ba tare da tunanin hakan zai iya haifar da matsaloli a gaba ba. Yanzu gashi nan wa gari ya waya. Kai, wai Taslim yadda ta haifa a cikinta ce take mata barazana ko kuma ta tona mata asiri? Ta ƙara ɗaga idanu ta kalli Taslim ɗin, wacce Anna ta damu da tambayar menene shi ɗin da mami take aikatawa, amma bata ce ufan ba. Ita ma idanunta akan mami tar, babu shakkar komai. Wannan ya ƙara firgitar da mamin. Sai kawai ta sa kai ta fice ta bar ɗakin, ko amsa kiran da Anna ke kwala mata bata yi ba. Kai bana son iskanci kun ji ko? Ku faɗa min abin da Maryama ta aikata na san matakin ɗauka, kafin ita ma wannan mugun uban naku ya sa a fice min da ita. Haba Anna, dufa lalacewar uba uba ne. Fituwa ta faɗa, dan har ga Allah ta ji sosuwar rai bisa kiran ubansu mugu da Anna tai. Taslim ta ja tsaki. Sai ku yi ai, uban da bai damu da namu farin cikin ba, shine zaki shigar wa an faɗa aibu a kansa? Anna bari ki ji abubuwan ban mamakin da ɗiyar taki ta aikata. Tana faɗa hakan ta kwashe duk wasu labaran da Fituwa ta bata, ta fesa a Anna. Inda ta yi kuskure Fituwa ta gyara, idan ma mantuwa ce ta yi, sai ta tuna mata. Anna kuwa wani irin murmushi take sosai, sai da suka kai aya sannan ta girgiza kai. Ban yi mamaki ba. Maryama dai da na baku labarin akan zafin kishi za ta iya aikata komai, ban yi mamaki ba. Sai dai na cika da al'ajabin yadda har ta iya ɓoye waɗannan labaran. Kai, an gaida Maryama. Muna mata kallon biri tana mana kallon ayaba? Ai ni kaina Anna na sha mamaki. Farko na yi zaton duk soyayyar mu ce ta sa, amma zuwa yanzu na fahimci son zuciyar mami ne. Kanta kaɗai ta sani, bata damu da mu ba. Taslim ta furta a zafafe. Fituwa ta girgiza kai, ta buɗe baki za ta yi magana Anna ta tare numfashinta. Sha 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 kawai, ke biki san Maryama ba, san kanta ai kuɗin ne kan nata.
Ni na san tabbas da gaske domin ku samu jin daɗi da walwala take aikata hakan. Amma shine daren ki ya ɓaci kike nema ki kwaye mata zani a kasuwa ko? Taslim dai turo baki kawai tai tana ƙoƙarin fiddo nono ta ba bebinta. Sai kuma aka koma jimamin Anta Jannat. Fituwa ta kira Yakubu ta sanar masa komai saboda sanin da ta yana da manyan mutane, wataƙila su shiga rigar alfarma a saki Jannat. Nijar. Humaira a cikin 'yan uwanta da abokan arziki a garin Mene. Gaba ɗaya kwanaki ukun da ta yi ba ta da wata damuwa sai farin ciki da annashuwa. Kawunta sosai yake hidimar kawo mata dukkanin abu da take so. Matarsa Anta Hafsatu da suke kira da Hajja kuwa, ita da wasu cikin 'yan uwan mamanta, tun zuwanta aka so mai mata gyare-gyaren aure. Ci wannan sha wannan, wasu kuwa tana ji sai dai su ce ba yanzu ba, sai ranar da za a kai ta. Wannan gatan da take samu ya sanya har hawaye takan yi. Ta sani ba dan mami ta ɗauki fushi da ita kan lamarin Fadil ba, babu ɗaya da ba za ta samu daga gare ta ba. Amma fushin ya kore komai. Sun gaisa da Abba a wayar kawu, amma ko da wasa bai mata wani bayani game da abubuwan da ke faruwa ba. Haka ma Fadil da su Ummita. Su ɗin ma babu wanda ya ce komai. Shi Fadil batu ne na Jannat, ko da wasa bai bari ta ji ba, dan baya son abin da zai ɗaga mata hankali. A rana na huɗu kawu ya kawo mata magungunan tsarin jiki, sai rubututtuka da ya mata. Don soma shan da ta yi ta soma jin sauyi daga gangar jikinta. Ya ba ta addu'o'i masu ƙarfi ya ce ta dinga yi kullum safe da yamma. Sai kuma tashin dare da ya lura tana yi har ya zame mata jiki. Nan ma ya ba ta wasu addu'o'in. Ya kuma ce ta dinga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40 duk da ta shiga wata damuwa. A kwanakin da ta yi ta ga soyayya da ƙauna matuƙa. Har ta cika sati cif ba ta da wata damuwa ko na ɗigo. Ana gobe za ta wuce suna zaune suna hira da kawu, yana mata nasiha akan zaman aure da kuma irin kyawawan halayen mahaifiyarta. Ta dube shi cikin nutsuwa. Kawu, don Allah menene makasudin rabuwar mama da Abba? Ya ɗan yi shiru. To me amfanin ɓoyen tunda har Fatima ma a yau babu ita? Shi kansa akwai al'amarin da ya ɗaure masa kai a labarin, wanda har yanzu bai fahimta ba. Sai dai ya yi ƙarfin halin ba Humaira dukkan labarin. Daga na irin soyayya da ƙaunar da Abba suka yi da Fatima, da ma yadda ƙarshe ta zo ta tsane shi, muguwar tsana, wadda sun sha tambayar ta ce musu ita bata sani ba, kawai ta tsane shi ne. Ya ƙara da faɗin wannan tsanar har Fatima ta mutu ba mu gano silata ba. Idan ya taso mata sai ta dinga riƙe kanta tana jena mata ciwo kamar zai fashe. Wani lokacin kuma sai ta yi kuka mai yawa, daga bisani bacci ya ɗauke ta. Mun bar shi akan iskokai ne. Sai da za ta rasu kuwa, lafiya lau ta haife ki. Sai bayan ma har ƙanwar dada, inna ta mata wanka ta shirya ta tsaf. Kawai sai aka shiga aka ga fuskarta da dukkanin jikinta yayi baƙin ƙirin kamar wacce aka ƙona. Aka tattaɓa aka ji babu rai. Gaba ɗaya lokaci guda ta komaɗe, ta koma kamar babu jini a jikinta. Humaira da tun soma ba da labarin take kuka sosai, ga wani irin fargaba da ya shige ta da kuma tausayin mahaifiyarta, ta ce, kawu, kenan ni ma idan na haihu zan mutu irin yadda mamana ta rasu? Haba Humaira, wa ya ce miki haihuwa mutuwa ce? Ta girgiza kai. Kawu, ni ma na yi fama da matsanancin wannan halayya na mama akan Fadil. Ni tsana ce na yi wa kowane ɗa namiji da zai ce yana so na. Ya yi shiru yana kallonta da mamaki. Ta ci gaba da kora masa bayanin duk yanayin da ta tsinci kanta a ciki da ma hayaƙe-hayaƙen da mami ke yi mata don taimakonta. Sai wani tunani ya zo masa. Tabbas Fatima ta ce ita ma a lokacin ta mami ta taimaka mata da hayaƙi, wanda nan take take jin kanta yana juyawa, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Kuma idan ta farka muddin ba Abba ta gani ba, to fa tsanarsa ba ta ƙara dawowa. Ya tuna har hayaƙin ta ba su akan su ci gaba da mata. To ya aka kika daina jin tsanar? Ya yi mata tambayar cikin sauri, nan ta kwararo masa bayani. Ita dai tunda ta mai da hankali sosai kan ibada shikenan kuma ya sauya. Ta ba shi labarin abin da ke damunta, wato tsanar Fadil ɗin da mami ta yi. Hatta da farkon zuwan Fadil gidan, wanda Taslim ta yi zaton wajen ta ya zo ta shirya, sai da ta ba shi labari. Kawu ya shiru yana sauraron ta cikin wata irin fargaba da tunani. Kar dai a baya sun tafka kuskuren yadda da Maryam. Ya tana tabbas Fatima mai yawan ibada ce da na fulfuli, amma tun sadda ta dawo gida Nijar suka lura gaba ɗaya ta bar yin ibadunta. Hatta da sallah sai da ta mata magana take tashi ta yi, idan ma ta idar babu wata doguwar addu'a take miƙewa. Ya shiga ambaton inna lillahi a zuciyarsa. Bai mance ba, akwai sadda wani malami tun lokacin Fatima ya ce asiri ne aka yi mata, kuma da sanya hannun abokiyar zamanta, amma sai suka yi biris suka ji haushi suka ƙaryata shi. A tunaninsa ta ya za a yi mata da ke zaune da su da zuciya ɗaya ta aikata wani mummunan abu ga Fatima. Jikinsa ya yi mugun la'asar. Kawo, akwai wani abu ne? Na ji kayi shiru. Sai ya mata murmushin yaƙi. Babu komai Humaira. Maza je ki kwanta, dare yayi, kin ga gobe sammako za ku yi. Ya faɗi haka ne saboda tare za su wuce da sa Hajo, sai budurwar yarsa sa'a Humaira, wato Safina. Sauran masu zuwa 'ya'yan na kanwar dada, sai ana bai fi saura kwana 2 biki ba za su taho tare da kawun. Miƙewa ta yi ba don ta gamsu da yanayin fuskar kawun ba, ta Ta yi mishi sai da safe ta bar wurin. Hajja da ke gefe tana dama kawun fura tana jin su, ta miƙe bayan ta gama damawa. Ta aje masa da ludayi cikin harshen Fulatanci ta ce komai dai ya faru ya riga ya faru, sai dai a kiyaye gaba. Yanzu tunda har ka gano bakin zaren, sai a yi wa abin tafka ta hanyar ci gaba da kulawa da yarinya da ɗora ta akan turbar addu'a da kuma nema mata abubuwan tsarin jiki, duk da cewa babu tsarin da ya fi addu'a. Kawu ya numfasa cike da jimami da taraddadi. Mamaki da tsoron halayyar ɗan adam ya ƙara shiga ta Hafsatu. Yanzu ke kya ce wannan baiwa Allah za ta iya cutar da ko mage ne, balle kuma mutum? Murmushi Hajja ta ɗanyi. Me abin mamaki a nan? An fai wanda ya fi haka, kuma kar ka manta zargi ne. A'a, ko kusa bana kokwanto ko zargi akan hakan. Wannan gaskiya ce da na jima da ji, kuma na ƙi yarda. Sai dai yanzu da komai ya bayyana a zahiri. Ba zai yiwu a ce hayaƙin da Maryam ta ba Fatima shekarun baya, irinsa take turara a Humaira. Kuma yanayin da Fatima take shiga a dalilin hayaƙe-hayaƙen, irinsa dai ‘yarta da take shiga. Wannan aiko akwai ban mamaki. Banda kuma toshewar basira irin namu a lokacin, mun kasa tunanin akwai cutarwa a ciki ba? Kowannenmu ya shaida irin ƙaunar da Fatima da Isu suke wa junansu, amma a rana ɗaya ta yi masa tsana, wadda da bakinta ta furta mana bata san dalili ba. Kai Hafsatu, ni kan ba zargi nake ba, na riga da na tabbatar da sa hannun wannan makiran. Hajja ta jinjina kai yayin da ƙwalla ta cicciko mata idanu na tunawa da Adda Fatima. Kasancewar yaya take a gurinta ko da babu aure a tsakaninta da kawu. Don ‘yar uwarsa ce ta fannin baffansu. Ta sha fama kafin rasuwarta. Amma idan har hakan ne, to wallahi matar nan ta jira sakayya Ubangiji. Don ta ɗauki alhakin wacce bata ji ba bata gani ba. Matar da ta yarda da ita tsakani da Allah, mu ma haka. Ni babu abin da ya bani tsoro sai wannan bori da ta da jijiyoyin wuya da Humaira ta ce tana ta yi akan wai ba ta ƙaunar aurenta da Fadil. To a zatanta yarinyar za ta yi ta zama babu aure ne? Ai ni tun da na ji wai ba a sa Humaira a makarantar boko ba sai da na yi maka magana, idan baka manta ba. Na ce maka ko 'yar gidan iyaye ga na ta girma Humaira, da suka koma can Katsina da zama ai an maida ta boko. Kuma yanzu gashi na har ta kusa kammala kwalejin su. Ka hauni da faɗa, wai ai wannan ma gata ne za a yi mata. Eh, gatan ne, amma yanzu wa aka cutar? Za ta shiga rayuwar miji ɗan boko. Fi sabilillahi na san daga shi har danginsa sun ci sun tada kai da biro da takarda. Yarinya babu Faransanci balle Turanci. Hafsatu dan Allah a bar wannan magana, tunda dai mai afkuwa ta riga ta afku. Ki yafe min faɗan da na miki a lokacin. Amma ki sani ko Humaira ba ta yi boko ba, mu gode wa Allah, tunda ta tsira a hanyar tsira. Wato na Islama da ba a hana ta ba. Sannan kar ki manta, duk yadda Allah ya tsara bawa rayuwa haka zai yi ta. Yanzu ba gashi nan ba? Da ta mana girki kamar kunnuwanmu za su tsinke dan daɗi? Ai duka ruwa ba zai hana gwarje amo ba. Mu je zuwa, muna nan da ke wata rana yarinyar nan sai ta zama kamar farin wata, mai haske darare a cikin ‘yan uwanta. Babu abin da zai hana zakaran da Allah ya nufa ya cara. Ta ji ƙarfin gwiwa bisa maganganunsa har sai da ta murmusa. Allah ya nuna mana wannan rana. Kawu ya amsa da amin yana mai jawo ƙwaryar furarsa. A ɓangaren mami ko sosai ta cika da mamakin ganin Abba bai ce uffan ba game da dawowar Taslim gidansa a matsayin bazawara. Ko da ta kalallame shi banda Allah ya kyauta babu abin da ya ce. Tunanin shirye-shiryen bikin da ya sa a gaba ne ya ɗauke hankalinsa, shi yasa bata kawo komai a ranta ba. Amma a kaifin basira irin nata, ta sani akwai abin da ya sauya Abba, don ko fara'arsa ta daina gani. Ɓangaren Jannat kuma, ranar da ta kama na dawowar Humaira, a rana aka gurfanar da ita a gaban alƙali. A 'yan kwanakin da ta yi gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Duk kuwa da cewar babu duka balle zagi, amma fa wahalar zama inda bata saba ba, ya sauya ta. Taslim koko da ta ganta fashewa ta da kuka, sai kuma a lokacin ne suka san Fadil ne ya ƙarfafa bincike har mai afkuwa ta afku. Wannan ya ƙara mami tsanar Fadil, ita ma Taslim sai da ya mugun ɓata ranta. Mami tana ganin an shige ciki domin shari'a, ta koma da baya ta fidda waya ta kira Wizi. Tana ta shirya masa cewar ya aika mace gidan a ɗauko masa Ahmad, tunda babu kowa sai Ana da Ummita. Ka gaggauta wanzar da shirin, don bana son a samu wata matsala, ka kuma tabbatar da komai ya tafi daidai. Daga haka ta katse kiran ta shiga ɗakin shari'ar. A gabansa alƙali ya yanke wa Jannat hukuncin biyan tara na ɓata suna da ta yi wasu Ummita. Miliyan 5 ga kowacensu. Sai kuma ta ƙaryata kanta a gidan jaridu da ma rediyo da kuma social media kan cewa ita ce ta sa aka yi wannan mummunan aikin ta kuma ba da haƙuri. Hakanan shi ma Joshua. Don daga lokacin ya kuka yana roƙon gafara don ya sani ba shi da maƙudan kuɗaɗen da zai biya don ya wanke kansa a gaban alƙali. Ya kuma shiga tsinuwa ga Jannat, wacce ita ce Ummul aba'isin shigarsa wannan hali. Shi da ya aikin akan kuɗaɗe ƙalila, sai gashi ya jawo wa kansa. Ga mahaifinsa da ya ce shi babu hannunsa a ciki. Daga haka aka ƙara ta sakiyarta aka tafi da ita, har sai lokacin da aka biya tarar sannan. Haka suka fito daga kotun su Taslim da Mami na kuka. Ga Anna can a gida tana baza idanu tana jiran ta gansu tare da ita.
Mami kuwa zuciyarta cike take da zillumin ko Wizi ya samu an aiwatar ko kuwa an samu akasi. Ta duba ta ga dukkanin yaranta idan ka cire Mubarak da ke can Sokoto a camp, babu wani da bata tare da su. A iyakar saninta, babu wata matsala da za a samu da shigar mace cikin gidan tunda dai babu kowa. A daidai wannan lokacin motar su Humaira ta tsaya a tasha. Suka fito ita da Hajjo. A take aka samar musu abin hawa da zai kai su har gida sakamakon lodin kayan da suka taho da su. Suna hanya zuciyarta cike take da farin ciki. Bata kira kowa ba da zama sai dai kawai su ganta. A can ko Wizi ne ya buɗe mota yana duban matan nan, matashiyar budurwarsa da yake ji da ita a lokacin. Sai da suka kai ruwa rana kafin ta aminta da buƙatarsa. Har sai da ya mata alƙawarin da ta jima tana son ji, wai aure. Ta sha zabgegen hijabi da niƙab. Nusi, kar ki bari a samu wata matsala. Ki bi komai daki-daki yadda muka tsara. Ta yi mishi fara da idanu bayan ta ɗage niƙab ɗin. Wannan ba damuwa ba ne gai, komai zan yi domin ka. Ya ja fuskar ta ya sumbaci goshinta, sannan ta sauke niƙab ɗin ta ɗau jakarta ta fita. Yana daga can tsallake ya ga shigar ta gidan ba tare da dogon zance da mai gadi ba. Sai ya sauke ajiyar zuciya, ya yi ribas da mota ya koma daga can bayan gidan ya tsaya gudun kada a gan shi, duk da cewar motar tinta ce, amma ita ce dai motar da ya kai wasu Abba hari da ita. Kai ka kai ka kai ta riƙa shi. Lallai Janet bana kin ɗebo ruwan dafa kanki. Miliyan 5 5 a wannan mara? Ta, to muna taya ki jaje, Allah ya kiyaye gaba. Sannu Wizi da ƙarfin hali. To ga dukkan alamu dai bana ka kawo kanka cikin tarko. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.